Bashin da zan ramta ma, kuɗin da zan baka, wani lokaci za ka maido? Na ɗai. Sannan na biyu, sai Allah ce faktubuhu, kuma ku rubuta. Wani zai amsa bashi wurin wani, Allah ce faktubuhu, ku rubuta wannan abin da za a amsa. Duk lokacin da za mu amsar bashi wa juna, mu kiyaye waɗannan ƙa'ida. Ƙa'ida ta farko shine mu fitar da lokacin mayarwa. Ƙa'ida ta biyu, ɗan mu rubuta. In ka zo cin bashi na mutum, dole ne ku yi yarjejeniya wani lokaci za ka maido. Idan lokacin nan ya yi kuma baka samu ba, za ka zo ka yi ma wannan mutumin da ka ci bashin sa bayani na cewa lokacin da na fitar ko lokacin da na fidda da na yi alkawali zan biya wannan bashi, ban samu abin da ya kamata na maido ba na wannan bashin da ni ci. Kaga ka zo ka yi bayani tantagaryarsa. Shi kuma wanda bashi yake, wanda shine ya ba da bashi, Allah madaukin sarki yana cewa wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan mutum ne wanda yana cikin tsanani, lokacin da ya kayyade cewa zai maido wannan bashi ya kai bai kawo ba, kuma ya zo ya yi bayani, sai Allah ce fa nadhiratun ila maisara, sai a jinkirta masa har zuwa wani lokaci da ya samu sauƙi. To kaga yanzu galibi muna cin bashi wa juna, ba mu fidda lokaci na ɗai. Sannan muna cin bashi wa juna, idan lokacin da muka fidda yayi ba mu samu ba, sai ka iska kun mun shiga ɓoye-ɓoye, mun shiga kwalo-kwalo, ba ma son mu haɗu da wanda muka ci bashin shi. Kaga wannan kuskure ne.